إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، وجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب والغيبة، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah madaukakin sarki da ya kawo mu wannan yammaci mai albarka, yammaci na Lahadi 29 ga watan Shawwal, bayan hijira na fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa garin Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 27 ga watan huɗu miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan Nana Maryam, idan ya inganta shekara 2025. Amma a wannan mataki a cikin wannan masallaci an ci gaba da karatu cikin wannan littafi na Halul Masail fi Sharh Mukhtasar al-Akhdari bid Dalail, littafin Akhdari da ke wato wanda aka yi rubuta shi na sharhin sa kenan, tare da kawo dalilai da hujjoji daga Alƙur'ani mai girma da kuma zantuka na fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin fayyace bayanai ta yanda wato littafin zai zama ƙalubale ko martani ko raddi zuwa ga waɗanda suke ƙaryata ko kafirta waɗanda suke karanta littattafai na fiƙihu. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, ya ɗaura mu akan hanya wacce take madaidaiciya. Karatu na baya inda muka tsaya, mun fara karanto daidai inda shehin malami Sheikh Abdurrahman Al-Akhdari وقال رحمه الله تعالى: ويجب عليه حفظ جميع جوارحه ما استطاع، وأن يحب لله ويبغض له ويرضى له ويغضب له ويأمر بالمعروف وينهى عن المنكر. Mun karanta bayani ƙarƙashin abin da ya shafi wannan gaba, sai muka tsaya daidai wata gaba inda hadisi da manzo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ambata cewa man a'ta lillah, shafi na 21 kenan, man a'ta lillah wa mana'a lillah wa ahabba lillah wa abghada lillah wa ankaha lillah faqad istakmala imanahu. Ahmad wa Tirmidhi sune suka rawaito wannan hadisin. Manzo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce duk wani wanda yayi da'a domin Allah madaukakin sarki, ko wanda, afwan, wanda ya bayar domin Allah, da ya tashi hanawa ya hana domin Allah, da ya tashi so sai ya soyayya domin Allah, da ya tashi ƙi ya yi ƙi domin Allah, da ya tashi aurarwa sai ya aurar domin Allah, bai sani cewar koko da ya tashi aurowa sai ya auro domin Allah, to ya sani cewar wannan shine wanda imaninsa ya zamo cikakke cif. Saɓanin wanda ya koma bayan waɗannan al'amuran, wato wanda ya tashi bayarwa sai bayar ba don Allah ba, ya bayar don mai gidansa ne ko don idon jama'a a yabe shi, ko ya hana ne don wani abu daban ba don Allah ba, ko ya ainihin wato yi ainihin wato fushi ba don Allah ba, ko ya auro ba don Allah ba, ya auro ne don ya kwashe dukiyar, ai ‘yar gidan alhaji ne, ko sakin wawa ne.
Akwai kuɗi tare da ita da sauransu. Kaga wannan ai ba zai samu lada a wurin Allah madaukakin sarki ba. Mun karanta wannan hadisin, shine ƙarshen abin da muka karanta karatunmu na baya. Za mu tashi daidai gabar inda malai ya ce: fal amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar fardu kifayatin dalla alaihi al kitab was sunnah wal ijma'. Malam ya ce fal amru bil ma'ruf, umarni da aiki wanda yake kyakkyawa, wan nahyu 'anil munkar, da hana mutane kada su aikata aiki wanda yake mummuna, fardu kifaya. Wannan fardu kifaya ne. Idan an ce fardu kifaya, wato yana da ɓangarensa na iya cewa guda biyu ne. Akwai fardu ainin, akwai kuma fardu koko fardu ainin, akwai kuma fardu kifayatin. In an ce fardu ainin, maluma suka ce alfarqu baina fardul kifaya wa fardul ain fi shari'a al-islamiyya yumkin fi al-maqatab bitaklif. Fardul ain, malamai suka ce huwa alwajib alladhi yajibu ala kulli muslimin wa muslimatin ada'ahu bi nafsihi wala yasqutu an ahadin mahma fa'alahu ghayruhu. Malamai suka ce in an ce fardul ain, wato abin da bai sauka a kanka ba, wajibi ne akan ka aikata wannan abin. Huwal wajib alladhi yajibu ala kulli muslimin wa muslimatin, wato abin da yake wajibi akan dukkan musulmi maza da mata su zo da wannan abin su aikata shi, kuma bai sauka akan wani ba, ko da ko wani zai aikata wannan abin, to kai bai sauka akan ka ba. Malai ce misal as-salat, as-siyam, birrul walidain. Misali game da abin da ya shafi hakan, sallah, azumi, biyayya ga iyaye, dole sai ka aikata waɗannan ababen. Ko za ka jira ka ce in wani ya yi sallah shikenan ya yi maka, in wani ya yi azumi shikenan ya yi maka, in wani ya yi biyayya ga iyayensa shikenan ya yi maka? Dole sai ka aikata waɗannan ababen, waɗansu ba su iya ɗauke maka. Amma ɓangaren fardul kifaya, huwa alwajibu alladhi idha qama bihi ba'd almuslimin saqata al-ithm 'an al-baqin. Wato shi kuma wannan ɓangaren fardul kifaya wajibi ne, amma idza qama ba'd al-muslimina saqata al-ithm, idan waɗansu sashin musulmi suka aikata shi, to zunubin ya sauka akan waɗansu. Eh, zunubin ya sauka akan waɗansu, akan saura kenan, anil baqin, ya sauka akan saura. Wa idza lam yaqum bihi ahad, amma aka waye gari babu mutum ko kwaɗe da ya aikata wannan abin, athimal jami', to duka al'umma sun samu zunubi. Misali game da abin da ya shafi wannan, taghsilul mayyit, shine wanke matacce, gawa. Mutum ya koma ga Allah, a rasa wanda zai wanke shi, a rasa wanda zai suturce shi, to wannan dukkan al'ummar musulmi za su samu zunubi in aka rasa wanda zai yi. Shi yasa in ba ku manta ba, ko in ce ni ma labarin ya girme ni, ni ma labari aka bani, wasu dattawa aka ce lokacin da 1966 kenan ko, da aka kashe Sir Ahmadu Bello, Sardaunan Sokoto, a lokacin da abin da ya faru ya faru a nan Arewa House da aka harbe shi, Ironsi ne ko wane ne wanda ya jagoranci abin? Na'am, ban ji ba. Nzeogwu ne ko Chukwuma? Da ya zo nan Arewa House da sojoji ko ta ko ina a faɗin jihar Kaduna aka baza su, shi kuma yana cin Arewa House a inda yake, gagawan Sardauna can a wulakance an batta, ba wani wanda ke kanta. Malam Abubakar Gumi yana zaune a gida, hankalin shi ya tashi. An ce an kashe Sardauna, amma babu wani wanda ya iya fita ya je ga halin da Sardauna yake ciki, a haka za mu bar shi ya ruɓe? Malam Abubakar Gumi ya ce wallahi ba zan iya zama ba. Kuma aka ce an sa doka, ba mai fitowa, duk wanda ya fito a harbe shi. Malam Abubakar Gumi ya samu waɗansu dattawa, ba zan iya kiyaye sunayen da aka faɗi min ba, aƙalla mutum shida zuwa bakwai, ya neme su, Suka fito. Lokacin da ya fito gida, sojoji duk inda ya bi sai a ce ya koma, sai ya shiru, ba zai ce musu komai ba. Sai ya zo ya ce, "Ni ne wani, ba zan koma ba saboda an kashe ɗan uwanmu, kuma ba za mu bar shi haka nan ba mu suturce shi ba." Sai da suka haɗa aƙalla mutum bakwai suka tafi Arewa House. Bayan sun je, ga sojoji, tarin sojoji, duk inda ya je sai ce, "Ni ne wani." Sai ga Nzeogwu can a nesa ko a ofis ɗin da yake zaune. Malam Abubakar Gumi ya zo daidai bakin Arewa House, ya ce zai shiga, aka ce bai isa ya shiga ba, sai an je an faɗi cewar ga wanda ya zo. Ya ce a je a faɗi a ce shi ne ya zo, an kashe ɗan uwansu, shugabansu, ba zai iya zama ba, ko ba za su iya zama haka nan ɗan uwansu ya riɓe ba a iya kintsa shi ba, sai sun zo sun yi mai abin da ya kamata. Sai da ya ji an ce ai Malam Abubakar Gumi ne, sai ya ce a ci a shigo da shi. Da aka shigar da Malam Abubakar Gumi, sai yake tambayan shi, "Kai ne wane?" Ya ce, "Ƙwarai da gaske. An ce kun yi hayan makamai kun shigo da su don ku farma mutanenmu." Sai Malam Abubakar Gumi ya ce, "Ko ɗaya ba a yi wannan ba, ku ne dai kuka zo kuka kashe namu." Malam Abubakar Gumi a lokacin da wanda yake faɗi mana wannan abin ya ce a lokacin yake faɗin cewar duk wani tsoro ya fita daga zuciyar shi, domin yanda yake girmama Sardauna, a ce kuma an kashe shi kuma an wulaƙanta gawansa, ya ce shi ba zai iya yin wannan ba. Ya ce, "Na zo wurin nan ne don mu kintsa ɗan uwanmu da aka kashe shi, da kuka kashe shi." Ya ce bai ji tsoron faɗi mai wannan zancen ba. Sai ya dariya, ya kuma maimaita wannan maganar, "An ce kun yi hayan makamai, an shigo muku da makamai don ku ainihin halaka mu, ku kashe mutanenmu, kaza da kaza." Ya ce ko ɗaya ba a yi wannan ba. Ya ce ku ne dai kuka kashe mana namu. Sai dariya, sai ya juya baya, ce ku je a bashi dama abin da yake so. Malam Abubakar Gumi a cikin Arewa House ɗin suka je suka kintsa Sardauna, kuma aka yi mai sallah a cikin Arewa House ɗin. Mutum bakwai, ba su wuce mutum bakwai, babban mutum fitacce, masanin addini, jagora na gaskiya, adadin mutanen da ba su kai mutum 10 ba suka yi mai sallar jana'iza saboda zalunci, saboda sun ce a seti ake bukatan ƙasar ta kasance. To Allah madaukakin sarki ya tsare mu, ya tsare mana imanin. Da haka malamai suka ce tafsilul mayyit, wanki mataci gawa, dole ne, wajibi ne. Amma an samu waɗansu mutum biyu, uku, huɗu sun shiga sun wanke shi, to shikenan zunubin ya faɗa akan saura. Amma an rasa waɗanda za su wanke wannan gawar, to kowane musulmi ya sani cewar yana da zunubi. Al'adhan, haka kiran sallah. Kiran sallah dole ne a samu wanda zai kira sallah. In ba iya samu, sai ma da ya ce al-jihad fi ba'd halatihi, da kuma jihadi a wani sashi da aka halasta, inda yake halas a iya yin jihadi, to in ba a yi ba to zunubi yana kan al'ummar wannan yankin. In ko an samu waɗansu sun yi, to sun sauke ma saura, dan ba dole ne kowa ya zamo soja ba. Amma an samu waɗansu sun zama sojoji, to alhamdulillah, falillahi alhamdu. Ba dole ne dukkan al'ummar musulmi su zamo 'yan sanda ba. In an samu waɗansu sun zamo 'yan sanda, falillahi alhamdu. Kowane ɓangare dai ana buƙatar musulmi suna da ido a cikin wannan wurin ta yadda ba za a layance musu ba. To da haka wannan mu yi haƙuri, na ɗan fita kaɗan ne, a fita wajen karatun ne a matsayin wato bayani game da abin da ya shafi fardu kifaya. Wato fardu kifaya abu ne wanda yake yana iya sauka akan waɗansu al'umma idan an samu waɗansu sun maye gurbi ko sun gabatar da wannan aikin. Mala ya ce wannahyu anil munkar, fal amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar, umurni da aiki kyakkyawa da hana mutane kada su aikata aiki mummuna, fardu kifaya, wato farilla ne da ya sauka wato akan sauran al'umma, matuƙar an iya samu waɗansu maluma sun tashi suna umarni akan wannan. Dalla alaihi kitabu was sunna wal ijma, kuma wato alqur'ani da sunnar manzo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ijma'in maluma sun yi nuni game da abin da ya shafi wato ɗabbaka wannan sunna na al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Malai ce amma bi sharti alla yu'addiya ila munkarin akbar minhu. Amma fa da sharaɗin in za a yi umarni da kyakkyawa a hana kada a aikata mummuna, Sai ya zamto akan sharaɗin kar fa a je garin cire gira a cire idanu. Mutum bai iya wa'azi ba, ya zo zai yi wa wanda yake tsakanin musulunci da kafirci, bai sallah, bai azumi, bai zakka, bai aikata kaza, bai iya yin wa'azin ba, sai ya zo yana yi masa wa'azi kawai sai ce, a ai to tunda dai ma hakan ne, to ni na ma bar musuluncin, sai ambaci haka. Kaga an samu garin neman ido kuma an garin neman gyaran gyara an cire idanu kuma. To kaga matsala ne. To don haka da sharaɗin in ka je yin wannan da'awar, kada a ainihin bijiro da wani munkari, wani abin ƙi a cikin wa'azin. Ka je kana yi ma sarki wa'azi dan bai bi Allah ba, ka ce ga ka da rawanin banza, rawanin wofi, kai ɗaɗɗijan, ga fadawa a kusa da bulala. In ba a taɓa zane malami ba, a ranar za a zane ka. Wa ya ja ma wani? Wa ya ja ma malanta? Kai ka ja ma malanta aka zane ka. Don haka in kana so ka kamo mutuncinka da girmanka, ka yi wa'azi mai kyau. Ga ka a gaban sarki, kamar yadda tsakanin sahabban da manzon Allah ya tura su zuwa ga Hirkal. Babban sarki ne mai ji da kanshi, kamar a ce Trump a yau, shugaban ƙasar Amurka. Suka je suka isar da wannan saƙon, kuma babu cin mutunci, ba wulakanci, ba kaza, amma ya fusata ya nemi ya hallaka su. Waɗansu sun je, kamar yadda hadithin ya zo, sahabban manzon Allah waɗanda suka rawaici hadithin, wasu suke magana cewa wannan takardar an aika ta ne zuwa ga manya-manyan sarakuna. Saƙon da aka rubuta a ciki, to akwai waɗanda ba za su dawo ba, akwai waɗanda kashe su za a yi, akwai waɗanda ɗaure su za a yi, akwai waɗanda za su dawo da ƙafafuwansu, akwai waɗanda kaza zai faru da su. Saboda me? Saboda saƙon na addini da za a aika wa waɗannan sarakunan, wani in mai fushi ne ya fusata sai ya hallaka su. Kuma ya faru akan waɗansu, ya faru akan waɗansu. To don haka, amma waɗansu kuma sun je lami lafiya kuma sun dawo. To da sharaɗin in za a yi da'awar ya zamto cewar a yi ta ala basiratin, kuma a yi ta akan hikima, ya ambata a gaba. Kar a je a wuce gona da iri, a bujiro da wani abu mummuna ta yanda wanda ake yi ma wa'azin ran shi zai ɓaci, ya ambaci wata kalma mummuna ya ce ai addinin musuluncin ma ya bar shi. A ga an samu matsala ta dalilin baka iya wa'azin ba. Malai cewa an yadhhara lahu ta'thirun, kuma ya zamto cewar mai wa'azin a ga tasirin kiran a tare da shi, ba kamar abin da maluman mu a yau suke yi ba, musamman matasa. Sai ga mutum kawai da ƙube tana ƙyalli, ka gan shi da fitet, ya sa dogayen kaya fitet, ko can ƙasa ma ba su kai ba, matsatsin kaya, wai kuma wai malami mai wa'azi, wai malami mai wa'azi, ba rawani, babu rawani, babu alkyabba, ba malin malin, babu sanda, ba carbi, duk wani abin da ke nuna malanta babu ita a tare da shi. Ai kun ji hutubar da ta gabata ranar Juma'a da Malam Muhammad Samin Adam ya gabatar mana hutuba, ya kawo hadisin da ke luratarwa game da abin da ya shafi muhimmancin yin rawani ranar Juma'a. Ni ana kosa wannan Juma'an ta yi in ga mutanenmu ana ɗabbaka sunnar ko ba a yi. Wallahi ana kosa Juma'an ta zo. Allah, kun ga dai hadisi aka kawo, manzo Allah ya luratar, ya kwadaitar game da abin da ya shafi muhimmancin sanya rawani ranar Juma'a, har lada mutum zai samu. To Allah kai wannan Juma'an mu ga mutane ana bibiyan sunnan ko ba a bibiya. Allah kai mu, Allah sani ma ba zan manta ba. To don haka a ga tasirin isar da saƙon Allah a tare da kai, ta yadda in ka ce ka ji tsoron Allah, yana nan a cikin littafin da ya magana akan Tuhfatul Hukkam ne ko Tuhfatul Hukkam, da ya magana game da abin da ya shafi wato alƙalanci ko masu shari'a. Yanayi a cikin littafin yake magana game da abin da ya shafi alƙali, ana bukatan a ga alƙali da alƙali da malamin addini, ana bukatan a gansu a cikin siffa ta kamala a kowane lokaci.
Malam Muhammad Samin Adam a shekarun baya, duk inda ya gani, wallahi akwai kayan da tuni na rabu da su, na kyautar da su, ba zan iya sanya su ba. Ya dingi min magana a kansu, ya dingi min magana a kansu. Kai kowane lokaci ina bukatan ka riƙa sanya kaya manya, ka riƙa sanya rawani, ka riƙa sanya alkyabba duk inda zaka je. Saboda me? Saboda a ganka, wato ana ganin ka an ga addini, an ga mai siffar addini. Amma a matsayinka na malamin addini a ganka kawai, wani ma yawo yake ba hula a tare da shi, wani da gajeren wando, ko malamin addini. Ha, wannan sai ka ce dan shaye-shaye, da gajeren wando fa za ka gan shi yana yawo fa, yana yawo. Na wani ake gaya min wata rana, sai da ya je inda mata ana mata wa'azi, ya zo daga shi sai gajeren wando, sai doguwar riga jallabiya. Gashi ana kallon ƙaurin shi fa a nan wurin fa, ana kuma kallo. Yana zuwa kawai ya tsaya a wurin ya bada riƙon mashin ɗin. Gashi matan aure fa suna kallo fa, suna kallon ƙaurin shi fa. Aka yi shiga masallacin. Shi ta wannan ina lissafi a cin irin wannan abu. Kaga malamin addini yana tafiya yana cin abu a hanya. Duk wanda aka waye gari aka ga yana ɗaya daga yana da waɗansu daga cikin waɗannan munanan ɗabi'un, a ƙa'ida nasiha ake yi mai, in ya bari fa ni'ima, in bai bari ba cire shi ake. Dan mutuncin addini ne yake zubarwa. Wala mutuncin addini yake zubarwa. Na'am, karam kala. Na'am.
Ai ba malamin addini ba, duk musulmi na ƙwarai.
Na'am.
Ba wai sai malamin addini ba. In dai kai musulmi da ka inda kai siffa kasancewa kai musulmi.
Gaskiya ne.
Identification ɗin.
Gaskiya ne. Abin da yake sanar da ni cewar ya ce to ai wannan siffar siffa ce ta duk wani musulmin ƙwarai. A duk inda aka ga musulmi so ake a gan shi yayi siffa da irin wannan kamalar, cikakkiyar kamalar. Saboda ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam game da abin da ya shafi rawani ya ce ku sanya rawani, in za ku yi rawanin ku yi mai kauri, ta yanda in kun sanya rawani mai kauri a tare akwai wanda na gan shi ya sa babbar riga yenan yenan, na ce kaɗan rataya ta mana, ya ce ai wallahi ni na ƙosa an ji mama ta yin cire ta, na cire ta sai wani bikin kuma ya taso. Ba a saba ba, ba a saba ba. To Allah madaukakin sarki ya kyauta, amma dai tsakani da Allah akwai buƙatar mu gyara irin waɗannan ɗabi'u. Mun ɗauko ɗabi'u ne daga wajen Turawa, wanda yake wannan urf ne. In an ce urf, wato al'ada na yanki, al'ada na yanki. In ka je can wajen Turawa, in aka ganka da doguwar riga mamaki za a yi. Yamman an ganka da t-shirt da dogon wando, lafiya lau. Malamansu a can za ka ga za su sanya t-shirt da dogon wando, ko su sanya suit ko coat, su sanya, su sa hula ko su yi rawani. Shine alaman da ke nuna cewar malaman addini ne a wannan yankin. Ba za mu zarge su ba. Eh, amma kai a nan yankin ka urf na Hausa Fulani shine a gansu da dogayen riguna, doguwar riga da dogon wando da hula, ko a ganka da malin-malin da kuma rawani ko hula. Shine urf na yankinmu. Ka lura da kyau mana, in wani zai je gaisuwa na aure, an ce ana so a gan shi ido da ido, da Allah wasu kaya ke sawa? Yana sa jeans da t-shirt ne ya je a gan shi? Dogaye yake sawa, ko bai da su sai ya nemo su, ko aro sai ya yi. To me ke nuna hakan? Yana nuna ai wannan ita ce urf, shiga mai kyau a yankin Hausa Fulani. To inda duk musulmi za su kiyaye haka, wallahi da an zauna lafiya. A irin misalin da Malam ya taɓa sanar da mu cewar a nan jihar Kaduna aka yi wannan, aka zo aka yi haɗari, aka yi wannan haɗarin, ga musulmi ya sa jeans da t-shirt, ba wani alama a goshin shi na sallah. Ga kafiri ya sa doguwar riga da dogon wando da hula, ba wani alaman sallah a fuskar shi. Shi ma aka nemo fasto, aka nemo liman, kowa ya zo ya ɗauki nashi. Fasto ya ja mai jeans da t-shirt, liman ya ja mai doguwar riga da wando, kowa ya ja nashi. Kowa shi liman ya kai, aka je aka mai linkafani, aka mai wanka, aka mai linkafani, aka zo aka mai sallah. Fasto ya ja shi, aka je aka mai abin da ake yi a coci, aka je aka buga akwati, aka danna shi a cikin akwati. Bai iya ma samun darajar Addu'a ba. Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Duk wani wanda ya kamanceceniya da waɗansu yana tare da su, tare za a tashe shi da su a ranar gobe alkiyama. A kiyaye, 'yan uwana matasa, musamman wato ƙananan kaya sun shiga zukatanmu gaskiya ƙwarai da gaske, sosan gaske. To a kiyaye ƙwarai da gaske, gaskiya akwai matuƙar muhimmanci, musamman ma yanzu ai ƙananan kayan sun yi tsada ko da Allah a dawo a riƙa sayan yadika ana ɗinka. Na'am, karam kallah. Alaikum salam.
Abu biyu ke yaudarar mutane.
Na'am.
Na ɗaya, ta ɓangaren Yahudanci za ka ji ana cewa "Do what I say, don't do what I Do what I do.
do. Na'am.
Ɓangaren Yahudawa.
Na'am.
Ɓangaren mu ko musulmi, akwai wata kalma da ake faɗa a addinance da ake faɗa, taqwa.
Ha huna.
Wai tsoron
A zuciya yake. Na'am.
Wannan kalmomi biyu.
To, kalma ta ɓangaren Turawa ko waɗanda suke mu'amala da su, da suke kamar yadda ka ambata suna faɗin cewar "Do what I say, don't do what I do." Wato ka yi abin da na ce, kada ka yi abin da na yi. To kaga wannan ai kalmar a buɗe take ga mai hankali. Wato ma'ana shi Bature duk abin da ya ce maka ka yi to ka yi, amma abin da ka ga ya yi to ka yi. Wato ma'ana kar ka ɗauke shi a matsayin addini. Duk abin da ka ga ya yi to kar ka ɗauka wannan addini ne. Abin da ya faɗi maka ya ce ka yi, to ka yi wannan. Eh, shi abin da ya kiyaye da shi kenan. Ƙila abin da ya je experimenting kenan, ya je bincike a kansa, ya zo ya sanar da kai ya ce ka aikata abu kaza. Misali, likita ya ce ya ga yanayin rashin lafiyarka, ga maganin da aka ɗauko, sai ya ce ka sha ƙwaya biyu da safe, ƙwaya biyu da yamma. Shi kuma sai ka ga ya ɗauko irin maganin, sai ya haɓa ya sha guda uku da safe, ya sha guda uku da yamma. To yana nufin kar ka yi abin da ka ga ya yi. Abin da ya umarce ka ka yin shi za ka yi. In ko ka je ka yi abin da ka ga ya yi, to ƙila shi abin da ya la'akari da shi na daban da ya sha ƙwaya uku. Kai kuma ƙila in ka je ka sha guda uku nan, daga nan sai makabarta. To kaga akwai bukatan a kiyaye wannan. To abin da za ka ga mafi yawanci waɗansu mu in an zo ana musu nasiha, ku ji tsoron Allah, ku daina aikata abu kaza, babu kyau, sai mutum sai ya ce da kai a taqwa ha huna. Eh, a taqwa ha huna, ai tsoron Allah a zuciya yake, a nan yake. Eh, ba wai a kayana ba. Kaka gani ina taka wando ko ka gani ina sa ƙananan kaya ka ɗauka ba ni da imani, ni ba cikakken musulmi ba ne. Ai ni cikakken musulmi ne. Ai tsoron Allah a nan yake. Eh, tsoron Allah a zuciya yake, amma ana bukatan a ga aikin a bayyane a tare da kai, a aikace. Kada kare ma ya fi ka hankali. Aka ce da kare ana biki a gidansu, ya ce in gani a ƙasa. Sai ya gani a ƙasa zai gane tabbas eh lallai ana biki a gidansu. To don haka ana bukatan wato kamar kalmar shahada ne. Kalmar shahada tana ɗauke da matakaiya guda uku. Mataki na farko, annutuqu ko al-i'tiqadun bil qalb, furucin zuci. Mutum ya furta kalmar a zuci, wato ma'ana ya yadda da kalmar har cikin zuciyarsa. Sannan abu na biyu, annutuqu bil lisan, yayi furuci da harshe bayan an yi masa bayanin kalmar. Kaza shine kaza, kaza shine kaza, kai imani da haka, eh na yi imani da haka. Sai a ce to ambaci kalmar, ka biya kamar yadda zan faɗi, ashhadu an la ilaha illallah, sai ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sai ya ce to ka zama musulmi. Ya tsallake second category ko second level, sai tafi third level, shine na ƙarshe, shine al'amalun bil jawarih, aiki da gabai. Yanzu mu gani a jikinka kuma mu gani a aikace da ka ce ka zama musulmi, koko da ka ambaci kalmar da ta sanya ka a cikin musulunci. To yanzu muna so mu gani a ƙasa kuma, eh muna so mu gani a aikace. To sai mutum sai ya ƙi yin sallah, kaga ya nuna ya fita musulunci kenan. Da haka akwai bukatan wato a ga abin muna ɗabbaƙa shi a rayuwarmu, yadda za a gane cewar i ƙwarai da gaske mu cikakkun musulman ne. Allah ya datar da mu. Malai cewa an yakuna bi rifqin wa hikmatin ala maratiba thalathin tab'an listi'dadati alqa'im bihi.
Malice kuma ana bukatan wajen isar da saƙo na Allah madaukakin sarki ya zamto da tausayawa. Ka san akwai waɗanda wato in ka gansu yadda ka san marasa lafiya, wajen sun narke wajen saƙo ga Allah, shaye-shaye ne, sara suka ne, abin ya fi jikinsu da sauransu, sun ɓace gabaki ɗin ɓat. To in ka je sai ka tausaya musu, sai kai ku ƴan uwanmu ne musulmi wallahi, amma dai abin da kuke aikatawa bai kamata ba. Kana musu nasiha, kai ma kana tausaya musu wajen isan musu da saƙon Allah. Amma ka je ka fuskance su jahannamiyan, wuta wuta, faya ko faya, a kai ma ka san ba za su yi imani da kai ba, kai ma ka san ba za su anshi saƙon Allah ba, ba za su ansa ba. Don haka ana bukatan ka san kai ya zamto wato akwai hikima da tausayi wajen isar da saƙon da za ka yi zuwa ga irin waɗannan mutane. Ka bi matakaiya guda uku da musulunci ya yarda da shi wajen me? Wajen wato tabbatar da wannan hukuncin ko wannan da'awar da kake so ka isar zuwa ga ainihin waɗanda kake so ka isar zuwa gare su. Shine hadisi na manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma sai a can ƙarshen gabar sai malam sai ya kawo hadisin, amma a nan bayanan da ya kawo bayanai ne da suke nuni zuwa ga wannan hadisin. Sai ya ce an yughayyira munkara bil yadi in kanat lahu basqatun, wato yi ƙoƙari ka ainihin juya ko canza wannan wanda ke aikata aiki mummuna munkarin nan, yi ƙoƙari ka canza shi da hannunka idan har kana da yalwataccen hannun da za ka canza shi ka hana shi aikata wannan mummunan aikin. Wani irin hannu? Mala ya ce wa yadun tula alal ardi. Nan ana nufin hannun masu mulki, hannun masu mulki. Wa yadun tula alal ardi bidarbi ala aidil mujrimina, kuma ya zamto cewar kana da dogon hannun da zai kai zuwa ga ƙasa, wato kamar a ce kai ne a sama ga baki ɗaya, saman kowa, hannunka yana iya kaiwa zuwa ga ƙasa, wato ma'ana ga kowa kenan, kana saman kowa, kai ke gaba da kowa, shugaba a gare su. Bidarbi ala aidil mujrimina, wato hannunka yana iya kaiwa zuwa ga mujrimai ka buge su. Ba wai sai lallai kai ne za ka yi bugun ba, ko da umarni kai ai bugun to yayi daidai a matsayinka na shugaba. In za ka iya sa a bugun a iya dakatawa da wannan abin, to ka sanya a yi. Wal qabdi ala al mu'tadina, fa ala al mu'tadina, da ainihin wato damƙe mutanen da suke masu ƙetare iyaka, in za ka iya yi ka yi. To kaga wannan ai ma iya cewa jami'an tsaro su kuma, domin su ke iya damƙe masu ƙetare iyaka kai tsaye, da sun kama su suna da inda za su je su aje su. Amma kai mai ƙarfi misali, mai mulki misali, kaga mai mulki yana tare da jami'an tsaro, an je wani wuri sai aka tada hayaniya, kuma ana buƙatar dole a natsar da mutane. Kun ga in akwai buƙatar a sa bugu a wurin, a iya sa bugu a dakatar. In akwai bukatan a sa baki a ce a yi shiru, kuma dole a yi shirun, za su iya yin wannan abin. Amma jami'in tsaro shi ke da ikon ya je a kai attack kuma a kamo, bayan an kamo a zuwa aje inda za a aje. Duk wannan wato misali ne da ake kawowa game da abin da ya shafi masu ɗaukan wato mataki. Sai malam ya ce fa in lam yastati'. To wannan kun ga an kawo misali akan waɗanda suke shugabanni. To in ba za ka iya yin hakan ba, kai ba shugaba ba ne, ba ka iya kama mai laifi, ba ka iya bugun mai laifi, kuma ba ka iya wato kai ba mai mulki ba ne, ballantana ka ce a kama mai laifi ko a hana shi ya daina aikata wannan laifin. Fa in lam yastati', ba ka iya aikata haka, yughayyiru bi lisanihi bidhikri wal mawa'iz wal irshad wan nasiha. Yi ƙoƙari sai ka canza wannan munkarin, wannan abun kin, ka canza shi da me? Da harshenka. Ta yaya? Bizikiri, da ambatan misalai ta yadda zai kama hankulan al'umma da za su daina wannan abin. Wal mawa'id, da yin wa'azuzzuka A yi yau, a yi gobe, a koma yi jibi, a ta yi a al'umma sai sun rage ko sun dakata ga baki ɗaya. Wal irshad, da shiryar da mutane, wan nasiha, da yin nasiha, da an idar da sallah miƙe, abu kaza fa da ake aikatawa fa bai fa yauto ba fa, bai fa kamata ba fa, mu fa san hadarin da muke fuskanta fa, bai fa kamata ba fa, a dingi luratarwa, a dingi faɗakarwa. Kamar abin da ke faruwa a yau a garin Rigacikun, da ke nuna kaman babu masu faɗi a ji, kaman babu manya a garin, kaman ba jami'an tsaro, kaman babu hukuma, kaman ba malamai masu wa'azi. Na yau daban, na gobe daban, na jibi daban. Yadda ka san ba mafaɗa a garin kwata-kwata, yadda ka san babu mafaɗa a garin kwata-kwata. Na faɗi ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so uku ba, ban san so adadi ba. Na faɗi a nan masallacin, na faɗi a masallacin Juma'a, na faɗi a masallacin da ke ƙofar gidan malam, ya fi so a ƙirga. An sanar da mu cewar duk wani ɗan iska, bara gurbi, fitinanne, ɓarawo da ke ɗaure a prison na jihar Kaduna, an sako su. In dai 'yan nan garin ne, an sako su. Duk wani ɓarawo mai haura gidan mutane, masu sanan waya su ƙwace, su sari mutum, su make, su nuna ƙarfi su ƙwace, su tare mutane da daddare su nuna ƙarfi su ƙwace abin da ke tare da mutum. 'Yan nan garin, ni ina maganan na nan garin namu ne, ba wani gari na daban ba. In ma an sako na wani garin daban, to mu ni na nan garin nake magana. An ce an sako su, kuma ni na ga waɗansu da idanuwa na, kuma kwana biyu garin ya canza. Kwana biyu garin ya canza. Domin kwanakin baya an shiga gidan wani an ɗauke buhun masara 5.5. Yara fa ƙanana fa, yara fa ƙanana fa, kuma suna da fa da iyaye fa, iyayen fa suna ji fa, suna ganin abin da fa suke aikatawa fa. Sannan bayan nan, abin da fa ke faruwa a garin nan fa yayi yawa fa, yayi yawa fa. Mu fa ya ishe mu fa, wallahi ya ishe mu. Wai an ji wai an ɓata ma wani rai a nan fa garin, wai an ɓata mai rai, wai sai ya je ya haɗa kai da waɗansu 'yan daba a cikin garin Kaduna, suka shigo nan garin da motoci da makamai, suka zo a tsakiyar nan kasuwa suna zage-zage, wanda ya isa ya shigo. Suka kaɗa kowa, wai sun zo shara, suka kaɗa kowa. To rabin labarin na ji daga baya aka kuma sanar da ni. Ashe mu ma muna da masu hayaƙin kai a garin. Eh, kasan Bahaushe ya ce, "Kiwata karen gidanka don mahaukacin karen gidan wani." Mu ma namun suka fito suka kaɗa su. Sun ɗauka cewar duk mata ne garin ba maza. Ni ma da ido na biyu da ni za a fita. Sun ɗauka cewar mata ne a garin ba maza ba. Mazan suka fita suka kaɗa su. Aka yi haka haka da su, aka mamake waɗansu, suka gudu suka je suka shige gidan su wanan. Ba faɗin suna, sai dai a riƙa bugun tanki. Suka shige gidan su wanan, aka ɓoye su. Gari ya waye aka fitar da su garin. Da Allah ‘yan uwana maza, a kuma zage damtse. Ya a kuma zage damtse. Wannan abin da ke faruwa a garin nan yi yawa. Kun san shigo wanda suka yi sun sari wani sun cire mai ɗan yatsa a nan unguwarmu. Gurgu da bai iya tafiya an cire mai ɗan yatsa. Yanzu haka yana nan, yana neman agaji. Wannan fa abin ya yawa fa. Ya fa yawa fa. Kafin wannan aka je nan bakin kasuwan, aka ce sai da aka yi kusan awa 3 ko 4 ana ba ta kashi. Ɗan daba, sara suka da makamai, awa kusan 3 zuwa 4. Ba wani babba a garin nan wai da zai fito ya yi magana? Ina jami'an tsaron suke? Su ba za su je su dakatar ba, su kama na kamawa? Ba aikin ku ne kama mai laifi ba? To dan me za a bar 'yan iska su zo su damu mutane a gari? Dan me? Don me? Wannan shirme ne wallahi, shiririta ne wannan. A bar miyagun mutane su zo suna damun mutane a gari.
In an kama mutane kwana 2 kuma waɗanda suke da iyayen gida a je a fito da su. Akwai fa masu hankali fa a garin nan. In akwai masu hankalin fa su fito fa su fa yi magana fa. Su fito fa su yi magana. Dan muke da 2027. Allah, in har aka ƙi dakatar da wannan abin a 2027, wallahi sai mun yi kuka da kanmu. Ire-iren irin waɗannan su za a je a ba su su sha su yi mankas, su fito su hana mu zaune, su hana mu tsaye. Allah. Shi yasa na faɗi kuma ina maimaitawa, duk uba da ya san cewa yana da ɗa hatsabibi, ko dai yana daga cikin kamammun da aka fito da su, ko ba shi daga cikin kamammun da aka fito da su, bai iya kai shi makarantar addini ba, bai iya kai shi makarantar zamani na boko ba, bai iya nema mashi sana'an da yake yi ya dogara da kanshi ba, zaman banza yake jira yake gari dare ya raba ya fada gidan wani ya je ya fashi, ya je ya tara waɗansu a hanya ya ƙwace musu wayoyi ya sare su. Iya abin da yake jira ya yi kenan. In ka san kana da bindiga a gidanka ba ta da sabis, kai sabis ɗinta. Duk wanda ya faɗo ma gida wallahi ka harbe shi. Duk wanda ya faɗo maka gida ka harbe shi. A matsayinka na uba, in ka san kana da hatsabibin ɗa da kake so ya zama gawa kwanan nan, to kar ka natsar da shi, kar ka shirye da shi, kar ka dakatar da shi akan abin da yake yi. Duk wanda yake da bindiga aka faɗo ma gida ka harbe ɗan iska, wallahi ka harbe ɗan banza, tunda har ba za a yi abin da ya kamata ba. Ni ina faɗin wannan zance ne a matsayina na matashi. In ka ji ta ma zafi, matashi ne ya faɗi, kuma matashin ya kamata ya faɗi. Duk wanda ya faɗo ma gida ka yi na Alhaji Ashafa Muntaru Taju, wai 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 wai, kawai ya ji an faɗo mai gida dare, cikin dare kawai an faɗo mai gida, ya gyara kayan shi can ya sai ta ya harba kuma ya samu. Ji kake ana wayo wayo, suka haura. Bayan sun haura gari ya waye, sai ya je yana tambaya, sai a daren ma ya leƙa ta katanga ya ce ma maƙotan shi wasu sun faɗo gidan nan, suka ce sun ji wannan ɗinsu, ai sun kuma haura ta katanga. Gari ya waye ya ji ana cewa waɗansu ne wai sun biyo burage, wai sun biyo ɓeraye, wai wani ya harbe su. Ƙarya ne, su ne ɓerayen, su ne ɓerayen, wallahi su ne ɓerayen. Da haka duk wani wanda ya faɗo ma gida, in kana da makami kau da shi, wala ka kau da shi. In har iyayensu ba za su shirye da su ba, to ku yi maganin su. In ba haka ba, to wallahi za su illata ku, za su illata ku. Don wannan bayanan da na fara yi, ni ban san ranar da zan daina yin su ba. Kuma Allah ya taimake ni, bayanai na zuwa mun ana faɗin cewar akwai waɗanda jikinsu ya ɗan fara sanyi a cikin irin waɗannan miyagun 'yan ta'adda. An ce wallahi wani jikin shi ya fara sanyi. Ake gaya mun aka ce wani Ramadana da ta gabata so uku ko so huɗu ya yi sallah a cikin azumin, sallolin da ya yi ba su kai 10 ba, amma an ce an ɗan fara ganin shi kwana 2 yana sallah. Saboda ina faɗin cewa duk wanda ya haura ma gida ka harba ɗan banza, jikin shi ya fara sanyi. Na ce wai an aiko min da saƙo, wai a gaya min wai za a kawo min hari, wai su suke faɗi wai za su tare ni. Na ce Allah ya ba ku sa'a, ni kuma in Allah ya sa da sa'a da sa'a nake tafe, in Allah ya sa da ba abin da zai faru da ni, kuma ba zan daina faɗin wannan maganar ba. Na roƙa na ce ‘yan uwa a taimake ni a ci gaba da faɗin wannan maganar, a ci gaba da yin wannan wa'azin. To Allah ya taimake ni, waɗansu yanzu na ji sun fara, eh, wasu na ji sun fara. Da haka ni akan wannan wato turban nake, kuma ba zan bari ba, wala ba zan bari ba. Da kun ji ana wayo a fito a zo a tara duk wanda aka kama, wallahi a kakkare dan banza a zo a miƙa wa jami'an tsaro. Kan ku bashi aka ku kakkare shi, ku zo ku kai ma jami'an tsaro, ku ga in ya kuma warkewa zai dawo, zai dawo. Ku yi maganin dan banza. Allah ya datar da mu, Allah ya tsare mu da irin waɗannan miyagun mutane, Allah ya shirye da su idan masu shiryuwa ne kuma. Don haka malam ya ce au bil istihanati, ko kuma ta hanyar kunyatarwa. In ba za ka iya yin wancan ba, to.
To a kunyatar da mai aikata irin waɗannan mugayen ɗabi'un, wa tawbih, ko kuma abin da ya shafi wulakantarwa, a wulakanta mai irin wannan mummunan ɗabi'ar. An yi mai nasiha ya bari yaƙi, ɗan sara suka ne, an mai wa'azin ya bari yaƙi, an ja mai kunnen yaƙi, an kama shi an ɗaure yaƙi bari. To a matsayinka na abokin shi, in ya zo wuri kawai sai ka tashi ka ce ni ba zan zauna da irin ku ba, wallahi ba zan zauna da irin ku ba, tunda an ma wa'azi ka ƙi ji, ka nuna shi ba kowa ba ne, ba komai ba ne, ka wulakanta shi. Ko kuma ka ainihin wato in yana maka magana ka riƙa yi mai magana da tsawa, to kai waye da zan ji tsoron ka, kai me kaza da kaza, ka tashi ka bar wajen. To wani zai iya shiryuwa in ya ga an tsane shi, ana kyarar shi, ana gaya mai irin waɗannan baƙaƙen maganganun, zai shiryu. Wani zai iya shiryuwa in Allah ya taimake shi. Wa shahadati alaihi amama al-mahakimi wa ulil amri, kuma a riƙa bayar da shaida in an je gaban waɗanda suke ma hukuma ko shugabanni. A riƙa in an zo ana mitin banda maganan tsoro, sarakuna, majalisar sarakuna, banda maganan tsoro. Idan kun san ɗan gidan wane ya addabi al'umma, in an zo mitin a ce har da wane da wane da wane da wane sun fita na mutane a gari, ba wani maganan tsoro, a bayyana komai. Shi yasa ina ta faɗi, in an zo ɗaurin aure, in an samu wane ɗan banza ne, a faɗi fa a wurin fa. In ba ku faɗi ba, kwana biyu fa zai bugo matan fa, zai kaɗo ta, zai kaɗo ta. In mai bugu ne wallahi zai mammako ta. Idan ɗan sara suka ne zai ɗauki makami ya ciye zai sassare ta. A faɗi a wurin, saboda 'yan ta'adda in sun gane cewar in sun je neman aure a wajen ɗaura aure za a ce su 'yan ta'adda ne. A daga nan ɓangaren waliyai ko ɓangaren iyayen amarya su ce mu ba mu yadda a ɗaura wannan aure ba. A riƙa faɗin mahasin, a riƙa faɗin mahasin na ɓangarori biyu duka a riƙa faɗi, saboda wani yana ji zai ce mu ba za mu bari a haɗa alaƙa na dangantaka na zumunci da mu da su wani ba, zai yi ba. A riƙa faɗi fa, ba ma kyau, haramun ne ɓoyewa. Ku je ku karanta, yana nan a cikin littafin da guzurin ma'aurata da malam ya fassara kuma ya sharhin littafin. Asalin littafin na larabci ne, malam ya ɗauko shi ya sharhin littafin, ya yi fassara shi da Hausa kuma ya sharhin littafin, ya ƙara waɗansu bayanai. Akwai waɗansu ababai waɗanda in an ɓoye wa ɓangaren miji ko ɓangaren mata ba ta sani ba ko ba su sani ba, ashe shi mijin yana da damuwa kaza, ko ashe ita mata tana da damuwa kaza, to in an ɓoye wannan abun ba a yi magana ba bayan aure, ko wannan abun yana iya raba aure, yana iya raba aure. Ɗan shaye-shaye ne, ku ko ba ku sani ba, an ce muku ai ladanin masallaci ne, ai ɗan shaye-shaye ne, to za ku iya zuwa ku kai ƙara kuma a biya ku abin da kuka kashe. Tabbas, ƙwarai da gaske. Yana da rashin lafiya na abin da ya shafi sikila, ko yana da rashin lafiya na abin da ya shafi hauka, mahaukaci ne, a kullum yana iya tashi mai yi awa ɗaya yana cikin hauka, ba ku sani ba, an ɓoye muku, an muku rufa-rufa. To in kun kai ƙara za a tambaye ku me kuka kashe, kuma sai an biya ku dole. To don haka a riƙa bincike mai zurfi, ya a riƙa bincike mai zurfi. In akwai abin da ba a yi bayani ba, to tsakani da Allah bayan aure, bayan an yi aure, in kun gano hakan ana iya biyan ku duk abin da kuka kashe kuma a raba aure, saboda an ha'ince ku. Don haka malam ya ce fa in khafa dararan aw tahaqqaqa bi adami al-insafi lahu, wato idan mutum ya ji tsoron wato cutarwa, ko kuma aw tahaqqaqa bi adami al-insafi, ko ya tabbatar da abin da ya shafi ba za a yi mai adalci ba, babu gaskiya a cikin wannan lissafin, to dan haka falyunkir bi qalbihi, to ya kyamaci wannan abin da zuciyarsa, wa yakrahu, ya ƙi wannan abin, wa yahjur ahlal ma'asi, kuma ya ainihin nisanci waɗanda suke masu aikata irin wannan saɓon, wal munkarati, da masu aikata irin waɗannan ababen ƙin, wa ahlal fisqi, da waɗanda suke aikata ma'abota fasikanci, ya nisance su, wan nifaqi, da waɗanda suke munafukai masu munafunci, ya nisance su, ma'al Azmi ala taghyirihi inda wujudil istita'ati wal muqdarati ko wal maqdurati, tare da ainihin wato yin azama, ya tsaya tsayin daka, ya miƙe wajen canza dukkan waɗannan ababen ko abinda taghyiri inda wujudil istita'ati, a duk abin da ya riski kansa wanda zai iya canza wannan abin, ya samu dama ko yana da iko, to yi ƙoƙari ya canza wannan abin. Ba a bukatan ya ɓoye, yi ƙoƙari ya canza. Da ka samu dama canza, sai dai in baka samu ba. Faqad qala jalla jalaluhu wa taqaddasat asma'uhu, domin Allah madaukakin sarki ya faɗi a cikin Alƙur'ani mai girma: "Wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun." Ubangiji ta'ala ya ce a fa samu waɗansu tawaga ko jama'a daga cikin ku, ku mutane kenan, yad'una ila alkhair, waɗanda za su riƙa kiran mutane akan alheri, wa ya'muruna bil ma'ruf, yad'una ila alkhair, su riƙa kira al'umma akan alheri, wa ya'muruna bil ma'ruf, su riƙa umarni da aiki wanda yake kyakkyawa, wa yanhauna 'anil munkar, su riƙa hana mutane kada su aikata mummuna, wa ulaika humul muflihun. In an samu waɗanda suka tsaya tsayin daka akan wannan, to suna daga cikin mutane waɗanda suke masu samun babban rabo a wurin Allah madaukakin sarki a ranar gobe alkiyama. Babban rabo ko bai wuce aljanna. Allah ya datar da mu da shiga gidan aljanna. Wa qala aidan, Allah madaukakin sarki ya kuma faɗi: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah." Ubangiji ta'ala ya ce ku ne mafi alherin al'ummar da Allah madaukakin sarki ya taɓa fitarwa a doron ƙasa. Me yasa? Abubuwa guda uku: ta'muruna bil ma'ruf, saboda kuna umarni da aiki kyakkyawa, wa tanhauna 'anil munkar, kuna hana mutane kada su aikata mummuna, wa tu'minuna billah, kuma kuna yin imani da Allah madaukakin sarki. Qala alaihi salatu wassalam, manzon tsira Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa: "Wallazi nafsi biyadi, ina rantse muku da wanda raina ke hannunsa, la ta'murunna bil ma'ruf, ko dai ku yi umarni da aikata kyakkyawa, wala tanhawunna 'anil munkar, ko dai ku hana mutane kada su aikata mummuna, aw la yushikanna Allahu an yab'atha 'alaykum 'iqaban minhu, ko kuma wato ana Allah madaukakin sarki yana dab da ya ainihin wato aiko muku da wata uquba wacce za ta ainihin wato kasance a tare da ku, minhu, thumma tad'unahu, sannan in kun zo kuna roƙon Allah madaukakin sarki, fala yustajaba lakum, Allah ba zai amsa muku ba. Matuƙar za a bar 'yan banza suna damun mutanen ƙwarai a gari, ba mai faɗi a ji, ba mai dakatarwa, to wallahi musiba tana nan tahowa, tana nan tunkarowa. In har sarakuna ba za su yi magana ba, jami'an tsaro ba za su dakatar ba, duk da yake muna magana da waɗansu jami'an tsaron suna faɗi mana cewar ba wai ba za su iya dakatarwan ba ne, a'a, suna jin tsoron in sun kama sai a kira su a ce su saki. Har ma tsawa ake yi ma waɗansu, wallahi tsawa ake yi ma waɗansu: "Wa ya ce ku kama wani? Ku sake shi." To kaga wannan ai rashin mutunci ne, a raina hukuma, mutane su fita na al'umma, ko ba za a iya ɗauka mataki a kansu ba, ana shakkan su, ana tsoron su. To da Allah, wai anya, wai muna ma da hankali wai ko wajen Allah? Ni abun wai damuna yake, wai muna da hankali wai kuwa? Abun nan fa ba ko jiya fa ya faruwa fa, kwana biyu nan fa yana fa ta faruwa fa, an ɓaki an ƙi yin komai fa, yana ta faruwa an ƙi yin komai, ana shakkan yin magana, ana shakkan kama masu laifin. An fa san su fa, ba ko ba a san su ba ne ba, an fa san su, an fa san su fa. To shikenan, to shikenan, bari a fara aukawa kan masu faɗi a jin. Eh, a yi samame cikin masu faɗi a jin, a sare hannun wani ɗan hannun wani babba a garin, ko ba haka ba? Ƙila a ranar za a ɗauki mataki, ƙila a ranar za a ɗauki mataki. To za mu fara yin addu'a nake ganin ba da jimawa ba akan Allah ya jarabi waɗansu masu faɗi a ji a garin, masu iko, wanda da sun yi magana su hukuma ne. Mu fara irin wannan addu'ar za mu yi nan da ba da jimawa ba.
In har ba mu gani a ƙasa an fara ɗaukan mataki ba, za mu fara yin muguwar addu'ar da za ta koma kan manyan garin. Wallahi za mu fara. Kuma za mu faɗi cewar duk wanda ke goyon bayan irin wannan addu'ar da an yi ya ce amin. In bai ce amin ba, to Allah ya sa da shi za a fara. Kwanan nan kuma za mu fara yin wannan addu'ar in har ba a ɗauki mataki ba. Allah, kuna ɗaukan abin wasa ne? Eh, kuna ɗaukan abin wasa ne. Ni ne na fara fitowa na fara wannan maganar, ana ganin ɗaukan abin wasa, ba a fahimci ma abin da kyau ba. Kawai sai ga abin ya zo ya fara tabbata kuma. Ba yanda za a yi baka kai ɗanka karatu tun yana ƙarami ba, ba kai shi makarantar boko ba, ba kai shi makarantar addini ba, ba shi da sana'a, kuma a wayi gari a zo wai ɗanka bai kasance daga cikin ɓarayi ba. In har ka ji an kama ɓarayi, kawai ka je ka duba akwai ɗanka a ciki ko ba shi a ciki. Ina rantse maka da Allah yana ciki. In ka ga ba shi a ciki, to kaman gaba za a yi da shi. In har ba karatun addini ba, na boko ba, sana'a, to dole kawai ɓarawo ne, kawai ɗan ta'adda ne, fitinanne ne kawai a gari, ba zai taɓa yiwuwa ya zama mutumin kirki ba. Da haka iyaye, in za ku gyara, ku gyara. Wannan wa'azin na iyaye ne. In za ku gyara, ku gyara. In ba za ku gyara ba, muna ƙara yin addu'a ga masu bindiga a gidajensu, in an shigo muku gida ku harbi, ku harbi. Rawahu Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ya ruwaici wannan hadisin. Hadisi na ƙarshe, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman." Rawahu Muslim wa Tirmidhi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani wanda ya ga abin ƙi, to falyughayyirhu bi yadihi, yayi ƙoƙarin da zai canza wannan abin da hannunsa. Mun yi bayanin sharhin hadisin a baya. Fa in lam yastati' fa bi lisanihi, in bai iya canza abin da hannunsa, ya canza abin da harshensa. Wannan ɓangaren kuma ana nufin masu wa'azi. In shi malami ne mai wa'azi, ya canza abin da harshensa, kamar yadda kuka ji muna faɗi. Kawai mu wa'azi ne kawai muke, mu ba hukuma ba ne, mu ba mu kamawa. Eh, ko muna da bakin faɗi, ballantana mu ce kyamatan abin kaɗai kurin za mu. A'a, za mu faɗi. Duk wani wanda ya ƙi kama ɗansa, ya ƙi tarbiyyantar da shi, duk wani wanda ya faɗa gidanka, ya faɗo ma gida, kana da bindiga, harbe shi, shikenan. Mu iya abin da za mu faɗi kenan. Fa illa qalbi, in kai ba hukuma ba ne, kai ba mai wa'azi ba ne, to wannan abin da ke faruwa ba yanda ka iya, kyamaci abin kawai a cikin zuciyarka. Mu dai wannan abin da Allah ya nisanta mu da shi, Allah ya tsare mu, Allah ya kaza, Allah ya kaza, mu ba ma ƙauna, ba ma goyon baya, ba ma kaza, ba ma kaza. Kyamaci abin a cikin zuciyarka. Ka san kwanaki ina bayan mun kammala wannan, sai wani ya ce, "Mu dai wallahi ba za mu iya yin wannan wa'azin ba." Na ce, "Allah ko?" Na ce, "To wallahi mu za mu iya yi." Ni har yanzu ba a samu wanda ya fara biya na ba, babu shi. Ballantana wai ya ce kakka sake cewa kaza, in karanta a littafi wai ya ce kan faɗi. A'a, ni yanzu ban same shi ba. Ba wani ɗan siyasan da zai juya ni, ba ni da wani wai ɗan siyasan da ke juya ni da sitiyari, wai ya juya ni ya ce ga inda za ka yi ko ga, ba ni da shi wallahi, babu. Ni ba na goyon bayan wata jam'iyya, ni mutum kawai nake goyon baya. In na gane cewa kai na ƙwarai ne, kawai ina tare da kai. Amma ni ba na goyon bayan wata siyasa, wai a ce siyasa kaza tana yin ba daidai ba, wai in goyi bayan ta, ni wallahi ba na yin wannan, ba na yin wannan. Don haka in gaskiya ta fito, ta fito, faɗin ta ake yi. Ba wani shakkan wai wani mutum ko a gaban waye faɗin ta bani ko sai dai in ba mu shiryo da faɗin wannan zancen ba, ba da littafin muka taho ba. Kun ga yadda ake wannan abin, ɗan majalisa ne ke zaune a nan na jiha ko na tarayya, yadda kuka ji ne wannan karatun haka zan faɗi. Allah, ba wani maganin canji, wallahi ba wani maganin canji. Allah, to wa za ka ji tsoro don Allah? Allah za ka ji tsoro ko wani Allah wanda yake ba Allah ba? Da haka mu haɗa kai mu ƙwaci kanmu a halin da muke ciki a yau. Waɗansu lokacin da ake insecurity a waɗansu wurare nan suke dawowa. Da aka fara irin waɗannan abubuwan fa, waɗansu tashi fa suke suna barin garin fa. To haka ake so a kai lokacin da za a fara jungle menene, bandit ne ko irin fa wannan fa musiba ce fa wacce ta faru ko take faruwa a ƙasar Brazil Da ƙasar irin Colombia, waɗansu manya-manyan ƙasashe wanda yake ga da ana yin kamar yadda ake kidnapping da kaza a ƙauyuka, ya kuma dawowa cikin gari. Ya zamto cewar daga nan in za ka je nan primary school LEA a matsayinka na yaron babban mutum, kawai sai a kama ka a yi kidnapping ɗin mutum a cikin unguwa fa. Haka a irin su Colombia, Brazil haka ake. Da a ƙauyuka ake, sai aka dawo ana yi a cikin gari. Sai ya zamto cewar manyan mutane sai su riƙa shatan jirgi, in 'ya'yansu za su je makaranta a ɗauke su a helicopter, sai a je a kai su makaranta. In an tashi sai a kuma ɗauko su a helicopter a dawo da su. Abinda ake yi kenan. To in fa ba mu yi wasa ba, in fa ba a ce za in ba a ɗauko hanyar yin wannan gyaran ba, Allah za mu kai wannan matakin sai an ji tsoron fitowa waje. Kun ga firar nan da ake a waje gabaki ɗaya sai an daina. Allah sai an bari, wallahi sai an bari. Shikenan mu kenan wai 'yan arewa irin wannan musiban mu a nan ne take ci mana tuwo a ƙwarya. Da zaran siyasa ta kunno kai shikenan sai a fara kashe-kashe, rikicin Boko Haram sai ya dawo. Yanzu aka fa Maiduguri fa ba zaman lafiya a waɗansu yankunan da yawa fa, Boko Haram ta dawo ƙaƙas ta kuma dawowa. Jiya wani yake sanar da ni ya ce akwai waɗansu manya-manyan gadaje kusan guda uku an rikito da su, kamar a ce gadar Kawo, an karya su, an rusa su, da suka yi linkin zuwa ga waɗansu manya-manyan garuruwa, an rusa waɗannan gadajen. Shikenan mu kawai da zaɓe ya taho kawai an ɗauko hanyar rusa mu, mu kuma ba mu da hankalin da za mu gyara. Sai a zura ido, sai a ce wai ai ɗan gidan wane ne ba a isa a yi magana ba, ko ƴan gidan su wane ne ba a isa a yi magana ba. A to za a rusa mu, Allah za a rusa mu. Mu da muke takaman da a garin aka haife mu, zuwa nan gaba sai mu ce ba za mu yi gini a garin ba. In ma mun yi mu ce to za mu sayar, mu koma wani gari mu ci gaba da zaman. To inda babu zaman lafiya, da Allah me za ka yi da wannan garin? Da Allah me ake da wannan garin? Don Allah mu haɗa kai mu kwaci kanmu a halin da muke ciki. Wannan maganar na san abin da nake faɗi domin ga ni ga kusa da jami'an tsaro. Don Allah ku taimake mu a halin da muke ciki a garin nan. Yanzu da zaran ka kai 11 na dare, wallahi tsoron fitowa mutum yake. 11 na dare tsoron fitowa ake, ballantana 12. Don kwanaki an ce ƙarfe 9 na dare har zuwa 12 ake ta wannan ba ta kashin a nan fa kasuwa, nan fa, nan fa kusa fa, nan fa kasuwa fa. To shikenan, bari mu ga nan da kaman sati ɗaya ko 'yan kwanaki, in har muna da hankali za a ɗauki mataki. Amma in ba mu da hankali mun zama dabbobi, to ba za a ɗauki mataki ba. Eh, ba za a ɗauki mataki ba. Mu kuma za mu ci gaba da faɗi. Wanda abin ke bakanta mai rai, to ya je ya ci gaba da bakanta mai rai, amma duk da muka samu damar mu sai mun faɗi. Allah kuma duk mutanen ƙwarai mu sun haɗu da mu addu'a suke mana, suna cewa Allah ya saka da alheri. Ballantana yan banza su kuma. To na ƙwaran addu'a suke mana, yan banza kuma su ne ba su jin daɗi. To da ku ji daɗi ko ka ku ji daɗi, tunda Allah yana son abin da muke faɗi dan mutanen ƙwarai suna jin daɗi, to in Allah ya sa da za mu samu kariya daga wurin Allah madaukakin sarki. In Allah ya sa yadda abin da muka faɗi daidai, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba mu ladan shi. Inda muka yi kuskure, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya yafe mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة.